Kamar yadda kuke gani yanzu, currently ma ana wani promo da kuma airdrop inda za ka iya samu, if you are lucky enough, za ka iya samu $3, $2, $20, $100, depending on kai luck naka. Wani promo suke da kuma airdrop wanda wannan platform ɗin suke yi. Idan har kana so ka fara harkan crypto ko kuma kana harkan crypto, akwai wani exchanger wanda yana da matuƙar amfani kuma yana da kyau a ce kana da shi a wayanka. Wannan exchanger ɗin, ko yau ka same shi, za ka iya verify nashi yau yau ɗin nan, ba su da matsalan verification, kuma legit ko kuma in ce verified wato exchanger ne. Kuma suna abubuwa da yawa wanda irin su Binance, Bybit ba su yi. Wannan exchanger ɗin za ka iya samu wato monthly promo da suke yi wanda suke ba da rewards ga waɗanda suka yi passing wayannan promo ɗin. So a taƙaice, idan dai kana so ka fara harkan crypto ko kuma kana crypto, wannan exchange ya kamata ce kana da shi a wayanka. Yanzu mu je in nuna muku current reward promo da suke yi. Wannan promo ɗin da suke, wanda za ga suna yi monthly ko kuma weekly ɗin nan, wato hanya ne wanda za ka iya participating a irin promo ɗin nan, kaga kai ma ka tara kuɗi ba tare da ka sa ko ₦5 naka a wannan exchange ɗin ba. A taƙaice, bari mu je zuwa ga yanda za ka yi registration da kuma yanda za ka riƙa samu wato promo ko kuma promo da suke da shi currently a ƙasa. Kamar yadda kuke gani yanzu, currently ma suna wani wato promo inda suke ba da wato a airdrops. Kun san menene airdrop? A inda za ka yi samun free wato kamar irin $5, $10, $50, makamancin haka. Kuma kamar yadda na gaya muku, platform ne, legit platform ne, ba irin platform wanda wato irin fake fake platform ba. Wannan legit platform ne da kuka san irin su Binance. So idan kana so ka yi joining, first thing first, ka tabbatar cewa ka yi register da su. Kamar yadda na gaya muku, registration nasu bai da wahala, yana da sauƙin wato a registration, kuma verification nasu is very easy. First thing to do in kana so ka yi registration, kawai ka je browser naka. In ka je browser naka, sai ka je www.yanarewatv, kamar yadda kuke gani, www.yanarewatv. In ka zo www.yanarewatv, zai kawo ka wato wannan pejin namu. So idan har wannan shine farkon zuwan ka, kai ƙoƙari kai subscribing YouTube channel namu. Kawai in ka danna subscribe misali, zai kai ka YouTube channel namu, ka je kai subscribing wato YouTube channel namu. In ka yi subscribing, sai ka dawo ka je "I have subscribed". So in ka yi wannan, sai ka dawo ƙasa. In ka dawo ƙasa, za ka ga wurin da na ce "Register on Zoomex Crypto Traders Reward". Kawai ka yi clicking nashi, automatically zai kai ka inda za ka yi registration. Idan kana so ka yi registration, abinda kawai za ka yi shine zai kawo ka nan. Kamar ganin ka register ma, za ka iya samu $5. Ina ga muku dai akwai dai rewards da yawa da za ka iya samu a wannan platform din. So first thing, ka yi registration. Za ka sa email naka, sannan ka yi selecting password. Ka sa email, misali bari sa email dina. Idan ka sa email, za ka yi selecting wato password naka. Ka yi selecting password mai ƙarfi wanda ka san cewa za ka iya tunawa. In ka yi selecting, sai ka zo wurin "Register to receive $5", ka yi clicking nashi, automatically zai kai ka inda wato zai ce ma ka yi solving wannan puzzle ɗin. Abinda za ka yi, ka yi moving nashi zuwa daidai inda aka ce ka yi moving. Misali yanzu an ce ka yi moving nashi zuwa ne, yanzu na yi moving, sai ka bar shi. Kaga succeeded. Za a tura ma OTP zuwa email ɗin da ka saka. So yanzu za ka ɗauki OTP ɗin ka saka a wurin. So bari sa OTP. Kamar yadda gani, sun riga sun turo mu OTP ɗin. So bari duba OTP ɗin in saka. Excuse me, 64. Idan ka saka OTP, zai redirecting naka zuwa wato a wurin registration cewa is successful. So abinda za ka yi in ya kawo ka nan yanzu shine, kun ga yadda kuka gani, ga task nan wanda za ka iya taking domin ka yi wato ka samu me kiran shi, rewards ɗin da ake bayarwa. Kamar yadda gani, akwai tasks da yawa wanda za ka iya. Zan riga kawo muku tasks idan aka kawo. Kun gani, $30, $50, $160, kamar yadda kuke gani, $50, kamar yadda dai kuke gani. Wannan, kamar yadda na gaya muku, abu ne wanda mutane suna ta benefiting. Kun ga wannan reward ɗin ma is limited. Kun gani, within 6 days wannan zai ƙare, za su sake fitar da wani. Kun gane magana na ai? To bayan ka tabbatar cewa registration naka is successful, Abun da za ka yi shine kawai ka je email naka, za ka ga wannan message da suka tura ma, "Welcome to Zoomex" ɗin nan. Kawai in kana amfani da iPhone ne, ka je Play Store, App Store, ka je ka yi downloading Zmex, ka yi searching Zmex. Ni yanzu ba zan gani ba saboda ina amfani da location changer due to one or two reasons. Zmex IP ɗina gabaki ɗaya za a yi blocking nashi. Ka yi searching Zmex in kana amfani da Apple ne, Zmex in kana amfani da iPhone kenan. Ko kuma ka je email ɗin da suka turo ma, misali za ka ga a ƙasa wanda suka rubuta a Apple ɗin nan, ka yi clicking nashi, zai kai ka wato Play Store, App Store in kana amfani da Apple kenan. In kana amfani da iPhone, kun gani ba zai nuna mun ba due to one or two reasons. In kuma kana amfani da Android ne, kawai ka je Play Store naka, ka yi searching Zoomex. Idan kana amfani da Android ne, kamar yadda nake cewa, kawai ka je Play Store, ka yi searching Zoomex, ka yi downloading nashi. Misali gashi nan Zoomex, sai ka yi downloading. In ka yi downloading, ka yi opening. Already mun riga mun yi registration a zai kawo ka nan, kawai ka danna skip. Zai kawo ka yi allowing both an Android ko kuma iPhone, ka yi allowing. Abinda za ka yi kawai shine ka yi clicking wurin nan, wurin login ɗin nan, wurin icon na saman nan, kawai ka yi login, ka yi clicking, wato ka yi clicking nan, sai ka yi clicking wurin login ɗin. Ka je login, ka sa email naka. Mun riga mun registration, na manta. Bayan ka sa email naka, sai ka je login. Zai nuna ma wurin verification ɗin nan cewa you should confirm you are a human ɗin nan. Ka gane ai? So abin da zai yi kenan. So yanzu za ka yi the same puzzle da ka yi lokacin da kake registration, shi za ka yi. Aka yi click, ka yi moving nashi zuwa daidai da aka ce. Kun ga success. So yanzu zai ce ma ka saka password naka. So yanzu bari in sa password. Yanzu na sa password, na yi clicking login. Da zaran ka sa password, ka yi clicking login, automatically zai kawo ka nan, "You've successfully registered." To be on a safer side, ka yi verification. Yanzu abin da za ka yi shine ka yi clicking wurin settings ɗin nan. In ka yi clicking wurin settings, sai ka zo wurin identity verification kasan nan, ka je identity verification. Ka zo wurin identity verification, kamar yadda kuka gani yanzu currently I can still transact, but the best thing shine ka yi verification. Ka yi clicking verify now. In ka yi clicking verify now, zai kawo ka wurin da zai ce ma ka yi taking pictures, videos. Kawai ka yi following process ɗin nan, ka yi verification. Yanzu ba zan yi ba saboda already ina da account da su. Kun gane? Already ina da account da su, na riga na yi verification da komai. Wannan kawai na nuna muku ne saboda tutorial purposes. Kun gane ai? Kawai za ka yi allowing, zai sa ka yi, ka ɗauki picture, ka yi uploading document naka, shikenan kawai. Kun gane ai? Za ka yi uploading selfie, wato picture naka, ko kuma ka yi uploading, ko kuma ka yi, me ake kiran shi, ka yi taking picture ko ka yi recording. Kun gane ai? So ka yi verification. In ka gama verification, that is that. So kamar yadda kuka gani, na yi login da account da na riga na yi verifying. So it's very easy to verify. Yadda kuka gani, da kuka san su Binance, Bybit, makamancin haka, shi ma haka exchange ɗin yake. Kamar yadda kuka gani, za ka iya depositing, za ka iya P2P. Although for Nigerians P2P, kamar yadda kuka sani dai, we are still having issue with it. Kun gane ai? So but nevertheless za ka iya on-chain deposit, za ka iya depositing yadda dai kuka san ana amfani da wato a irin su exchanger. But to be on a safer side, mu muna buƙatar reward ne. So yanzu za ka zo dashboard naka, ka zo wurin rewards hub ɗin nan. In ka zo wurin rewards hub, ka bar shi ya gama loading, za ka ga wato duk wani task da ya kamata ka yi ka samu reward. Kamar yadda kuka gani, ga tasks nan. Za ka iya duba tasks daban-daban, ka zaɓi wanda za ka iya yi domin ka yi ka samu wato reward. Ina fatan kun fahimci magana na. So a taƙaice kenan game da wannan Zoomex ɗin. In Allah ya yarda zan ƙara yin video in yi faɗaɗa bayani game da wannan Zoomex ɗin. But duk wanda ke buƙatan dai exchanger wanda suke ba da irin reward haka, shine wannan Zoomex ɗin. Abun da ke ciki shine zan muku dropping wani link yanzu wanda za ku yi amfani da ku yi joining reward hub da suke yi. So in ka yi clicking link ɗin, zai kawo ka wannan pejin. So bari mu shiga ku gani. Although kamar yadda kuka gani, wannan reward hub ɗin ya kusa ƙarewa. In the next 8 days za a yi za a wato zai elapsing. So if you are lucky enough as you are watching this video, da zaran ka ga video nan, ka yi trying ka yi taking advantage na wannan reward hub ɗin. So a taƙaice kenan, zan muku dropping nashi a comment section da kuma description.
A comment section da description. Kawai ka duba description na wannan bidiyon, inda kake kallon bidiyon nan, zaka ga wannan link ɗin. Zan dropping nashi as first link da za ku gani. So that is that about this video. So kamar na ce muku, I will make sure to update you. In fact, maybe in my next video zan ƙoƙarin yi muku shine step by step har zuwa lokacin da za mu yi wato earning reward pool ɗin. Ina fatan kun gane, but for now you can go through the video and kuma ku yi joining wato reward hub ɗin nan.